Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yadda wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunan farmaki tare da sace wasu matafiya da wasu munanan ayyuka. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun tare babbar hanya a arewa sun kuma yi awon gaba da matafiya masu tarin yawa. Wasu miyagun 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun tare babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa ta jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun yi awon gaba da matafiya masu yawa bayan sun tare hanyar a ranar Asabar 12 ga watan Oktoban shekarar 2024. Rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta tabbatar da afkuwar lamarin, inda ta ce ana ƙoƙarin ceto mutanen da aka sace. Waɗannan 'yan bindiga ɗauke da makamai sun tare babbar hanyar Gusau ne zuwa Funtuwa wacce matafiya ke yawan bi. 'Yan bindigan sun yi awon gaba da wasu matafiya da ba a tantance adadinsu ba bayan sun tare hanyar. Tashar Channels TV ta rawaito cewa 'yan bindigan sun tare babbar hanyar ne a tsakanin ƙauyen Kuceri da kuma Magazu a ƙaramar hukumar Tsafe. 'Yan bindigan sun kuma riƙa yin harbi kan mai uwa da wabi bayan sun tare hanyar a ranar Asabar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar na Zamfara, ASP Yazid Abubakar, ya tabbatar da afkuwar lamarin ga jaridar Legit NG Hausa. Kakakin ya ce an yi awon gaba da wasu matafiya da ba a tantance adadinsu ba a yayin harin, inda ya ce jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da aka sace ɗin. Kamar yadda yake faɗa, lamarin ya faru ne da yammacin ranar Asabar. 'Yan bindigan sun tare hanyar ne inda suka fara harbi kan matafiya, sannan suka yi garkuwa da wasu a cikinsu. Rundunar 'yan sandan tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro suna aiki kafaɗa da kafaɗa domin ganin an ceto mutanen da aka sace. Duka-duka anan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku kan al'amuran da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.